San akwai wani abu. Saboda haka shi wanda ya san Allah da Allah ko ce mana in an yi haka abu kuka yi. Ubangiji yake nuna muku wani kaɗa ƙararrawa. In ma an ƙi ji an yi, shi ya faɗa mana magana guda ɗaya cewa ita a cikin ashiraɗu sa'ati, a cikin ashiraɗu sa'ati, wato an yi zaharar zina, wanda za ta fito. Sannan wai kasurul jahal, jahilci kuma zai fito ya yawa. Sannan wa ƙillar rijal, maza za su yi kaɗan, wata kasuran nisa'u, kuma mata za su yi yawa, hatta ya kuna da 50 imra'a alƙayyimul wahid, sai a samu namiji ɗaya ne mace 50. To duk wannan abin suna ta tahowa, kana kallon mutane ba sa gani. Duk wata harka an ta zo sai a ce sai an saka mata a ciki, sai an yi, ana ta ganin kamar abu ne. To wanda ya san abin ya ce amma kwantar da hankali. Sai ma gari sai an samu mace 50 namiji ɗaya. Maimakon kallabi tsakanin rauna, to zunzurin kalliban za a yi ma nan gaba, bayan da za a yi kuma tun da ya faɗa kuma sai an yi. Saboda haka maganar Annabi alaihi salamu shi nasa duk abin da ya zo da shi Allah yake nuna mana, da maganar lahira abin da yake nuna mana kenan. Saboda haka duk abin da ya zo in ka kalle shi da wannan duban za ka yi masa. Yanzu misali zuciya, ai ka gani ya faɗa mana inna fil jasadi mudghatan idza salaha salaha al jasadu kullu wa idza fasada fasada al jasadu kullu. In ta gyara jiki ya gyara, ta ɓaci jiki ya ɓaci. Amma shi likita me yake kallo? Buga jinin kawai. In ya ɗauko sai ya sa maka wani sita tasko ya je yadda take buga, ya ji jinin ya hau ne ko ya sauka, iyakacinsa kenan. Tana da wata huda, wasu jijiyanta sun yi, iyakacinsa kenan. To wannan yanzu mutane suke kallo. Shi kuma Annabi alaihi salam da ya faɗa mana ita sai yake ga mana latifa nauraniya. Latifa nauraniya shine ita ce mahallin munafunci, ita ce mahallin imani, ita ce mahallin rowa, ita ce mahallin kyauta, ita ce mahallin tsoro, mahallin jarumta, mahallin haƙuri, mahallin rashin haƙuri. Duk abin da ka sani yana cikin ta, ita kuma Allah yake kallo. Saboda haka Ubangiji subhanahu ta'ala baya kallon zahirin mu, zuciyar mu kawai ke kallo, me take ciki shikenan. To kaga duba irin na musulunci shi wanda yake so mu kalla. Kalla mace in ta haihu, mahaifan nan ita likita gane yake dubawa, shi ma faqihi ita yake duba, amma duban su ba iri ɗaya ba ne. To ya kamata mutane mu dinga fahimta. Dan wani abu ya zo na zamani an faɗi wani abu, to wannan gaskiya ne a tafi, amma wani ba dole ba ne ya zama gaskiya, an tafi zai ɓaci. Yanzu shi kansa magana tafiya rana da ake ta yi, ai kaga duk abin da aka tafi akai mafi a kuskure, sai da aka samu lokacin da Copernicus shi da ya zo sai ya kawo gyara ga shi, aka ce a kashe shi ma. Ya kawo malaman coci rashin kunya, mahallin da ake wahayi, annaba suke zuwa a ce ba shi ne, ba shi rana take kewaya ba, ci aka yi ranar ƙasa take kewaya. Shi ko Copernicus zai ce ba haka ba ne, ranar ƙasa ce take kewaye rana, na solar system. Sai aka ce a kashe shi, ya samu ya gudu. Da aka zo Galileo shi ma sake zuwa, sai sake tabbatar da wani, aka ce kawai a kashe shi. Kaga duk wannan abin da aka dinga sai daga baya yanzu a kusa a karni na 20 sannan aka gane cewa ranar ce take, wato tana daura ne a inda take, su kuma wayannan halittun guda tara suna ta juyawa ne suna binta, suna juya suna binta, suna juya suna binta. Kuma a kowane sakan ɗaya rana tana yin asarar miliyan 4 na ton na hydrogen. Duk sakan ɗaya sai rana ta yi asarar ton miliyan 4 na hydrogen. Duk da wannan, amma duk da haka reserve ɗin da take da shi sai an shekara biliyan 5 ba abin da ta same ta. Reserve ɗinta kawai duk sakan ɗaya sai ta yi asarar hydrogen ton miliyan 4, amma sai an shekara biliyan 5 ba tare da wani abu ya same ta da reserve ɗin da take da shi. Ko daga baya duk aka gane wayannan abubuwan ana ta tafiya. Shine saboda haka wannan abin da na musulunci annabi alaihi abin da ya zo da shi ai dole a haƙura. Abin da nake ga mutane na a Ita magana kan kusa na koma cikin ilimin astronomy din. Kasan ita tana da wannan taurarin da suke kewaye da ita guda tara. Ita a kan kanta zafi ne da ita, sannan ko tana fishi na lahib, shi kuma shi ne ke juyewa ya zama hydrogen ɗin, kuma ya zama wani abu shi ma helium suke ci da shi, sai ta fitar da wannan. To wayannan abin da take yi su kuma suke yin fita. To a irin wannan wanda take asara kuma shine yake zama energy, shine kuke sa yanzu kuke ta solar system, solar fitilar solar waye. Wannan da take asara ba bacewa yake ba, shi ke juya zama energy wanda in masu hankali sai su ɗiba, sai a ta amfani da shi ta irin abubuwa shine.